Yanzu yau a garinmu yaro ɗaruruwa su tunkaro jama'a cikin garinsu, cikin danginsu, cikin ƙabilarsu da makamai. Su kansu waɗanda suka tunkara ɗin nan ko sunansu ba su sani ba, ballantana sai laifi kaza suka yi mana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zamanin zai zo za a kashe mutum, mutum zai kashe wani bai san dalilin da yasa ya kashe shi ba. To yanzu yaron da ya ɗauko makami da rana ya shigo cikin gari, yana neman wanda zai sara, yana neman wanda zai wawashe wa dukiya, yana bai san shi ba, ba abin da ya haɗa su. In ka kalli fuskarsa kamar ta naman daji, ba haka ya so rayuwarsa ta zama. Ya so a ce rayuwarsa shi ma shi ne mai kantin nan, ya so a ce rayuwarsa shi ma shi ne akan mashin ɗin nan, shi ne a cikin motar nan, ya so a ce rayuwarsa shi ma shi ne riƙe da iPhone ɗin nan. Ya aka yi yanzu aka samu mota, ya aka yi aka samu lefan, ya aka yi ake riƙe da iPhone, shi daga shi sai gajeren wando, bai iya magana da kowa ba, matar da zai aura ma babu. Yan uwansa, abokansa suna aure, suna haihuwa, suna zuwa kasuwa, suna gina gidaje, suna siyan mashina masu kyau, suna riƙe wayoyi masu kyau. Shi a ina aka tsaya ne, ina aka baro shi? Iyaye mu ji tsoron Allah, iyaye mu ji tsoron Allah. Yana daga adalcin Allah, Allah bai dirar mana da su yaran nan da haka aka yi ka ce ni ma Allah haka aka bani shi bayan da zan yi. Jariri aka baka, abinda duk kaga dama shi zai yi. Na gaya ma, in ka kulle shi a ɗaki ka hana shi fitowa har ya girma, wallahi in ka fito da shi waje koma gida zai guje, ba zai iya hawa kan titi ba. Ina aka tsaya, a ina aka sha'afa, a ina aka baro shi, ya zama naman daji. Yanzu yau ya kai haddin da in ya koma kududdufi ya zauna, inda zai yi tunani, da ba dan an gurɓata tunaninsa ba, zai yi tunanin cewa shi yanzu daga ina yake kuma ina za shi. Shin yanzu rayuwar nan da ƙwacen nan da saran nan haka zai ta yi? In ya ta yi haka, to me zai samu, me natija da yin haka? Daga ƙarshe ina sarkin masu ƙwace yanzu yake, wanda ya fi shi daɗewa yana yi? Meye makomarsa? Duk dai harkar dai da kake yi, ai dai za ka lura da wa ya fara yi kafin ka yi. Za su ga la'alla waɗanda suka fara yi kafin su yi duk sun yi mutuwa ta wulaƙanci. Sun zo duniya, sun yi shekaru a duniya, sun koma ba su hasala duk kawai ba. An kashe wani a wuri kaza, an kashe wani a wuri kaza, wani an mai raunin da yana gida yanzu ba zai iya komai ba, wani kuma ya gudu ba a san inda yake ba, wani yanzu yana kurkuku an ɗaure shekara kaza. Shi ne fa karatun magabatan nasu. Duk sanda yaro ya zauna a kududdufi, in ya zai tuna magabatanmu waɗanda sun da muna yara muka zo kududdufin nan, su ne manya. To kowane ɗaya wannan makoma zai bashi. Wani an kashe shi, wani ya gudu ba a san inda yake ba, wani shi kuma an kulle shi yana kurkuku shekara kaza, wani kuma an jikkata shi jikkata wanda yanzu ba zai iya komai yana waje ɗaya a zaune. Yanzu mutum da kansa zai iya zaɓo kansa wa'annan abu. Kuma a lokaci ɗaya yana ganin unguwarsu ana ta gina gidaje, 'yan mata ana ta aurarsu, ana haihuwa, kasuwa ana ta zuwa, abokansu su wane sun sai mashin, sun yi lefan, sun yi kaza, sun riƙe agogo, sun riƙe waya. Shi menene yasa bai samu haka ba? Shi me yasa bai zama haka ba? Yanzu nan inda yake gindin kwata, gindin kududdufi, gindin kashi, in ya je yau ya yi ƙwace, gobe ya je ya saruwa ne, jibi ya je ya saruwa. Shin shi daga nan sai ina? Ina ne matakala ta ƙarshe? Dole fa ɗayan wuraren nan zai nema. Kuma an kai haddin da ƙwaƙwalwarsa ma la'alla ba ta wannan tunanin, saboda wanda kaga ya fara wannan tunanin watakila ya zai iya dainawa. To yanzu an gurɓata tunanin da shaye-shaye Ya kasa gane ma waye ya sunan shi ma. Da za ka ji ana hira da shi, sai ka ji hira ce ta mutumin da bai ma san waye shi ba. An halaka shi. Ina iyaye suka sake har wannan abin ya zama haka? Ina suka sha'afa har wannan abin ya zama haka? Yaranmu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce inna Allah.